Ɗan tijara, tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara, kai ɗan tijara, kai ɗan tijara.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci, sai cin naman mutum ɗanye. Duk ba tattare mafarki ina kwance na ji ana na ji harshe na da haƙori na an samu saɓani, na san cewa to ana cin nama na ɗanye, ana munafurci da ni.
Ɗan tijara.
Din Allah, ni ba na shiga harkar kowa, kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba, ni ma ba mutunci ci na zan ja ba. Tun daga kan har liman har na'ibi har mamu, ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka?
Ɗan tijara.
Ba kwa tashi abinku sai azumi yayi ku riƙa ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku uku, an maida mutane mayunwata. Ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida, kun je kun ci kaji. Idan mutum abin Allah zai yi sai kenan, sai ka ji an je wai ana ba da kuɗi a gidan rediyo, ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah Malam Ya'u Jubur Agadasawa waye waye. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar gasu nan suna buƙata za a aurar da su. Katifa idan ka siya Allah zai rubuta ma lada. Sai ka ji can wai an tafi umara da bashi. Nauyin ma ya ishe ku, umara da bashi. Wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani, wallahi gara ka tafi ɗan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma ya fi agun Allah. Ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurinsa na ce ya taimake ni ba. Da kuɗinka da rayin kuɗinka, ina ruwana?
Ɗan tijara, mai tijara.
Haba dan Allah. Karfe nawa yanzu? Karfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa. Kullum kai kake tashin mu daga bacci. Ka san haƙƙin ɗan adam kuwa? Eh? Kullum kullum muna faɗa maka baka ji, sai yaushe za ka yi hankali? Ga kare aka kamar ne hankali. Yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinƙa yi, kana musu faɗa amma kai kake yi. Dan Allah, dan Allah, bawan Allah, mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa.
Barin gaya ma ka ji, kana ɗaya daga cikin munafukai na, shi yasa ka fito. Dama jira nake a fito, kai har gaskiya ka sani. Kai baka taɓa laifi ba kenan ko? Ka fito wai zaka gayan gaskiya, to ka fara gaya wa kanka gaskiya. Tun da nan duk Laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin Laraba. In koyarwa ce ka yi dan Allah man, biyan ku fa ake. Ku kira sallah a biya ku, ku yi karatu a biya ku. Haka addini ya ce. Har za ka ce ai bai kamata ba, ka wani tara gemunka. In an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati, ku ne ka saba babban riga, ku ne a gaba. A kawo abinci ka lamushe, wai kai malami, malamin kwaɗayi. Malami na Allah baya kwaɗayi. In an ce gashi sai ya ce a'a, Allah ya kawo. Ha?
To mu dai ba za mu daina gaya maka ba.
Sai ka taɓa ni, sai ka dangwale ni sannan za ka gayan magana. Bari in gaya ma, ba zan taɓa ji ba sai ranar da duniya ta bi da ni. Sanda aka kwantar a tayar a motsa ni ina da ƙyar, to ba ma laushi zan ba, sai in taushi, sai in taushi lubus, sai in yi lubus.
To shikenan, duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Har da ƴar ciki ma. Kai ma ta ishe ka, ta ce ta ishe ka, kai ma ta ishe ka, ta ishe ka.
Ɗan tijara, mai tijara.
Ba ga arne da yawa, ƙarya ne, ya arne wallahi waran ne. Shayi.
Na'am.
Ka jira ni ina zuwa shan shayi.
A'a, ina ma jiran ka.
Yauwa.
Me nake gani wannan?
Takalma ne zaka wanke min. Kamar ya me kake gani?
Takalma?
Eh, kalman zaka wanke min.
Haba. Wannan takalman zan wanke? Tun da ya taɓa ganin takalmi irin wannan? Takalmi aka ce takalmin dujar?
Saboda baka da mutunci ka zo ka wawar ga zamun takalma na? Eh?
Ban gane rashin mutunci ba. Za ka ɗauko min takalmi aka ce takalmin fa ɗaura kamun wanke? Wannan ai ba za su hunkuna nan ɗan gwangwanin ba sai dai aka duron guda.
Shi yasa ka wulaƙanta mun kana.
Shugaban ƙasar masu wankin takalmi a ce gaya mu a Najeriya.
To wallahi ka taro mat.
Mat!
Ka taro mat wallahi.
Dabi na taro ba mat ba.
Ɗan tijara. Gashi nan, ku gan shi, gashi nan, ɗan tijara. Tijara.
Ya kaji? Kai da akwai bambanci ko? Neman halar kenan akwai wahala. Ya kaji? Ai ban yi komai bai. Ai da ka nuna mun baka da mutunci ni ma na nuna ma.
Zube min takalma na ka je.
Za a zuba tun da ba na gado ba ne.
Ɗan tijara. Ɗan tijara. Mai tijara. Ɗan tijara.
Kai? Kai?
Mai tijara. Ɗan tijara.
Na zubar ma. Yadda kake takama kayan sana'ar ka ne, ni ma kayan sana'a ta ce.
Tab!
Ɗan tijara.
Na ga mahaukaci. Allah ya haɗan da mahaukaci.
Ɗan tijara.
Idan ma sa tafi ne da kai, zan daidaita mana ba. Ka gane cewa haukan ma barin ka ake.
Kada Allah gafara can.
Haukan da kace mutane ƙyale ka ake.
Kai haukan da kake wa mutane, bannan.
Barin ka ake yi. Ka tarje da kai yau.
Bannan. Bannan.
Na jin bari.
Tunda nan ba ƙofar gidan tsoho ba ne.
Ai tunda ba tsoho ba ne ba dari ba ya ƙyale ni ba.
A bannan.
Ina ne ban halaliyar tawa. Tana ina ne ma? Yar amana. Idan ka mun haukan rusa ma kai ba aiki ba ne a nan gurin.
To.
Shiga cikin gida tukuna. Kai gida.
Zan rataye a wuyanka.
To kai gida ba.
Zan rataye a wuyanka.
Ka kai gida ina kai ma.
Na gaya ma zan rataye a wuyanka.
Na ga ma kai gida ba.
Idan ban rataye a wuyanka ba.
Idan ban fara ma ne kan ba sai
To shikenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace.
Zo mu shiga.
Kai!
A'a, ke.
Ke! A'a, ke!
Ya ina za ki shiga? A'a.
A'a, ke a'a, dakata.
Rashin kunya za ka yi min?
Asama'u, Asama'u, Asama'u! Ke, daga ina? Ina ka samu wannan?
Kaya na ce.
Wace irin kaya? Mutum nake gani ka ce kaya. Kayan wanki ce ita ko me?
Kuma in dai ba so kike in yi miki ƙarara ba, tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga.
Ke kuma wace wannan da za a shigo da ke?
Ke wasa nake miki? Zan tattaka ki.
Ke, Asama, ki ja bakin ki ki shiru.
Na ɗauko kifi na za ki dinka yi min magana?
Kin san kan ku ba ta jiƙwa guri ɗaya. Kai! Daga ina kike ka ɗauko ta wannan?
Kifi ce.
A cikin kifin wace iri ce ita? Tarwaɗa ce ko karfasa ce ko kuma sukun biya ce ita? Iya?
Bana ce.
Wannan ɗin? Ke! Kalle ni da kyau. A gidanku haka ake rashin mutunci? Kama hanya ki fita. Gidanku ne nan? Mara kunya tsararre ka tashi ka ɗauko yarinya ka kawo cikin gidan nan? Iya?
Ka dai ganta ko? Dalla malama fita, kwartuwa kawai.
Leta kawai.
Kai, me ta zo gidan nan?
Gaskiya. Gaskiya in fito miki a mutum.
To, ai dama ai ba mutum ba ne kai.
A mutum. Yawwa. A bani ɓangare na in gina.
Allah ko?
Eh.
A baka guri, a tsaga gu a baka.
Eh. Eh.
To ba za a baka guri ba, ba za a tsaga guri a baka ba. Zan kira a zo a auna guri, a fitar da kai. Gara in sayar ma wani ya baka kuɗin akan in zauna da kai a cikin gidan nan kana kunsa min bakin ciki. Ka ji in gaya maka. Ke! Fita tun da nan gidan ba gidan ubanki ba ne, fita. Mara kunyar banza, mara
Kwartuwa, kwartuwa.
Kuna kinga.
kunyar gu. Kai, kai!
Kinga. Kin.
Dakata. Kai eh, kai, da na san haka zan haife ka.
Na san haka zan haife ka kai mun. Wallahi tallahi da na zaune ka mutu. Wani haihuwa asara ce. Haka kawai.
Mama, Ya haƙuri mama.
Mara kunya fitsararre. Kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Ya haƙuri mama. Rabu da shi, insha Allah shi ba za a yi.
Kuma za ka haifa sai an yi maka fiye da abin da kai mun.
Ya haƙuri mama.
Kinga, kinga, zo mana, zo mana. Me kuma?
Kana ji fa zagi na fite.
Kin san matakin da zan ɗauka a kanta ne? Ya za a yi ta zage ki in ƙyale ta? Ko ba ki ga yadda muke gwagwarmaya da ni da ita ba? Ki kwantar da hankalinki. Ni fa da fushinki fa gara gobe raran sallah. Ina gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ga shi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Salamu alaikum.
Yawa, hajiya.
A'a.
Yawa, hajiya.
Malam Sogiji.
Ina gajiya.
San da zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau.
Ya gida.
Ina gajiya.
Alhamdulillah hajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah ai lokacin.
To madalla, alhamdulillah.
Hajiya, zaki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne haƙu.
Eh.
Zama na musulunci.
Eh.
Zama na kwatwa kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to ya magana.
Eh. Haka ne.
Yanzu hajiya, wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka, sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido hajiya. Wallahi wallahi kirke sai na same ki. Lalle abu da yake ki ƙoƙari ki wannan yaron wallahi maganin sa. Baki duniya fa hajiya ake baki fa na mutum wani.
Wallahi Malam Hamisu ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi.
Inna lillahi
Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi idan ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya kwai.
Abin ya dame ni nima.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi ai dana kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
A turo shi zo same Zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa.
Allah ya Ba komai hajiya.
Allah bar zumunci. Na gode wallahi, na gode.
Ba komai. Ba komai.
Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirun sa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan, ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Tijara, ɗan tijara, ga shi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan kuka gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara. Kai ɗan tijara. Kai ɗan tijara.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan ka ɗauka shi wani turo ka da aka yi ba ƙauna ce sa da a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a ka a cikin musulunci ka zo yanzu wannan me wannan?
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To zan ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ga wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, Kai za ka yi mun garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To, ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani, wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a gaya ma gaskiya ko ni ko in ce a tura da zai magana ki a zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka ji wai ni na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar? Riyar? Idan ɗaukan nauyi ne marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan? Waye taimakan?
To ni kaji ne? Kaji ne kaji murya ta ne?
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka. Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawalci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu biyu da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11 ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa. Ka gani?
To abin da zan gaya ma ka fita daga wurɗata kawai.
Ba ni ba maka ne zaman lafiya ne.
Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni.
Addu'a wallahi ko ba ka so da maka addu'a sama da ita.
Allah shine mai shiryawa. Ha? Allah shine mai shiryawa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse, shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma ka fita daga hurɗata.
A'a. Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita shine kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kau take cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh,
Kaga sarkin na abin da yake mana ya fa ishe ni.
ranka ya daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh,
In ya zo na a fada kaga din da yake wani kumburi ina cika sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki
Na'am.
ya sa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshanshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce da bani gargali da bani harɗubu. Su suka haɗu.
Eh, ƙwarai. Su ne usulun sarauta garin nan.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji ƙan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Allah. Eh, haka aka to wannan abu Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai. Ya yi shahada.
Kana ji na?
Na'am.
To shi ne aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum fil hazar dari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi. To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima, shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan akin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai wannan Allah tabbatar.
Eh, a gama lafiya.
Amin amin.
Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka ga kayi ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ta kanku kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye, ka ji? Ka yi haƙuri ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum.
Akara maka Ya Lafiya lau.
Ranke daɗe. Ya ƙoƙari. An fito?
Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shi ne wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwata haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya. Wannan ai ba wani abu ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai.
La la la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abu.
An kwana miki.
Kai, ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake duka ta?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi naka? Kanwa ka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
Ɗan tijara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai nono na ma da kasha.
In bai isa ba zai dan jima da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a depot. Na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In baka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti, ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me zaka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigin dirko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai sanda kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo.
Saboda da aka san ma an haife ka din mugu, abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kai da wani.
Ba wannan, ka tsaya ka ji.
Kai da wani.
Sha sha sha.
Ai ta cewa mutum wani ai sai mun gorin haihuwa.
Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurin ta. Ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u.
Kai ne?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba ki bani fuska ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu in ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinya nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanki mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ. Mu bikin mu ba raye-raye.
Yau eh.
Yawa ba DJ.
A'a, wane ne a nan?
Yawa. A'a. Da faga da fitowa ya. Kun da lafiya?
Ba na buƙatar a girmama ni.
To.
Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yauwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yauwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Tun mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata alaji, za mu bata alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil. Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko? Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwarka. Kuma a garin ma su ne masu kuɗin garin.
Ke zo ki fice. Zo ki wuce. To barin gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
To amma baka sani aure kaddara ne. Idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta wallahi baka isa kana.
Barin gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne, kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san badili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Barin gaya ma, kar ka dauken jahili. Kuma tun daga kan wa man yuslim wa man yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa.
Yawa
Ka ga na fi ka sanin wannan.
sai me sa din na sani.
To amma ka saurara mana. Kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan faru ku shiga ku yi ta tsinewa mutane kuna zagiya kuna zagi.
Eh
Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi.
eh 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 me kan angulu kafara can, me kan angulu.
Ka ce ka sani amma ba aiki da shi. Ki da Allah ji.
An yi teɓa, an yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba.
Sangandali, sangandali, sangandali ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, ke mi gardi ɗan uwa sangandali, sangandali ɗan uwa.
Alhaji.
Ai hajiya, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya. Awon lafiya?
Kuna nan kalau?
Lafiya ne.
To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai kuma sai Allah ya sa gashi ka zo.
Ayyo Allah sarki.
Wallahi Allah. To, Alhaji, magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba.
Na.
Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari.
Eh?
Eh, Asama'u ba?
Eh.
A ɗan makarantar su ne take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su ne baka haifi halin su ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. A yi haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na gode.
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fika.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri Alhaji.
A ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asma'u. Zo da Allah. Ki san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan
Gaskiya ne.
na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alƙawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sai ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya.
Ko? Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa ba.
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan tunda yana da akuya. Ɗauki akuyar nan sai mu sayar da ita. Idan muka sayar da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka ba ne, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar din nawaye ba nawa ba ne?
Zaki ne.
Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin kawai shi kenan.
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro.
Eh.
Sai zo kawai sai akuyar tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shikenan a yi biki lafiya a gama lafiya asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka ba ne? Kin ga ɗan kawun naki ya kama shikenan ma sai a haɗa a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fita makota muna roƙo ba. Yawwa, haka za a yi. To, ka ganta nan da ya Bandaro.
Eh, ƙwarai.
Ka ganta? Ka ganta?
Na ganta, na ganta.
Eh. To.
To, Hajiya, ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne, amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki ke kuma ki bani nawa, kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
Eh. To ba damuwa.
To shi kenan.
Ya yi kyau sai ka kunce ta ka kai ta, yawwa da Allah.
To madalla, to ba matsala to.
Ka dai san da yadda harkokin dabbobin suke ne.
A ai ba matsala ai.
Eh. To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
A yaron ya yi ƙoƙari.
A ba laifi amma ranar ta yanzu?
Wallahi. To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a yanzu ba abin da ya rage tunda dai biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda 2. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon nan.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shikenan fa, me ya rage?
Eh, gaskiya sai ta rana.
A ci wani abu. Ai, ba ku yi buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
Ya riga dai da goshi ta.
Alhamdulillah.
Lamari. Allah sa mu ga na suna haka.
Zumar kaɗi wai zumar kaɗi, rannan da ta yi walle lalli ba ga direba na shagalin fili, ana ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗakyar kai. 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 Wance ta aka take ta wala gigi ko me? Ina aka kaɗa mun akuya ta ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ji abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku ku zo ba, sai na ji? Ha?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo. Kuma babu shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuya ta an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa, ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa. Yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To in haka ne ba sai a bari ba, in na mutu, in na kwanta dama sai a iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan, in na zo na ce miki ina da buƙata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka dan Ni za ka yi wa martaba.
A ta can. Wallahi an taro mat.
An tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci
Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da za.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo da ɓacin rana. Ya ko da magani ba daɗi. Ya kuɗe.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai ka haifi da a cikin ka. Ya zauna dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga ku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ga shi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara,
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Sama'u! Na ji ana kwankwasa gida, maza ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya rikicin.
Magin yana nan fa a cikin.
Malam, lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai, kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wai ke suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me nayi? Kin ga yaron nan ko?
Allah ita ba yaya ne je janyo wata jarabar ba.
Allah da ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama, ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya ta bai ba.
Kin ji wa 'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku, ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu. Ranka daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To yalla bai, me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikin ta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka, tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke zan shigar da karanki, kake mun rashin kunya.
Wuce mu je.
Ke ma ya iya ɗauko min mai sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi ke ban mu. Wuce mu tafi.
Ba a shiga ta nan fa. Ba a shiga ta nan, gyara ake shiga ta nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara,